Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum. Ina kwastomominmu na sirrin tsirai da ke garin Abuja. To albishirinku, nesa ta zo kusa, domin ku yanzu za ku iya samun kayanmu na sirrin tsirrai a garin Abuja wajen Maman Sadiq da ke unguwar Dakwa, ko kuma ku kira ta a kan lambar waya 09067003277. Ina godiya customers masu daraja, Allah ya ƙara nauyin aljihu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar naka, kashi na 17. Bayan ya ƙwaci kansa da kyar daga cikin mutanen, suna hanyar zuwa gida, ƙaninsa ke tambayarsa, ya ina ka shiga ne? Jiya sama da ƙasa muka neme ka muka rasa, sai direba kawai da motarka a waje. Mun tambayi direban ya ce wai shi kanshi bai san inda kake ba. Ina nan, abin da ya iya cewa kenan a taƙaice. Ko da suka shiga gida, ɗaya bayan ɗaya ya bi ɗakin kishiyoyin ina ya gaishe su. Duk ɗakin da ya shiga sai da ya ɓata lokaci saboda nasihar da suke masa. Abu ɗaya da suka fi jaddada masa su biyun shine, lallai ya ƙoƙarin riƙe amanar Zulaika. Dan da dai sun yi sun yi da Baffa ya bari ko mutane uku su raka ta ɗakin ta yaƙi. Ka ji tsoron Allah Hafizu, ka riƙe ‘yar uwarka amana don girman Allah. Ka gama raini ya ce, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya ce ni da mai taimakon maraya kafaɗa da kafaɗa za mu shiga aljanna. Kaga kai riba biyu ma za ka ci, ga ta matarka ce sannan kuma marainiya ce. Dan Allah ka ji tsoron Allah, ka riƙe ta amana. Kar ka dan ba idanun iyaye da ‘yan uwa ka ce za ka zalunce ta. Insha Allah zan kiyaye, ya faɗi da kyar kamar mai ciwon baki. Ko da ya isa ƙofar ɗakin Baffa, ya daɗe a tsaye cikin shiru, kamar kar ya shiga ciki yake ji. Amma ya sani ko bai shiga yanzu ba, dole ne ya shiga an anjima kaɗan. Ya gaida Baffa sannan kuma ya mishi sallama, domin da safen yake son ya juya zuwa Abuja. Huci mai zafi ya fesar a bakinsa, idanunsa sun kaɗa sun yi ja, ga wani fitinannen ciwon kai da yake damunsa. Domin jiya kwana ya a takura cikin mota, kwakwalwarsa a cushe, ya ma rasa wani irin tunani ya kamata yi. Bai samu wani wadataccen bacci ba. Fargaba da tsoro ne cike tab da zuciyarsa. A yanzu da zai sake fuskantar Baffa, bai san kuma wasu zafafan maganganu zai zo masa da su ba. Haka kawai ya tsinci bakinsa da yin addu'o'i yana tsaye a ƙofar ɗakin. Sai da ya shafa addu'a kafin ya yi ƙarfin halin yin siririyar sallama. Ya shiga ɗakin bayan amsa mishi daga ciki. A bayyane yake jikinsa a sanyaye. Mamaki ne ya rufe shi ganin fuskar Baffa yalwace da murmushi. Abin da bai sani ba shine, dan tsaye wasu a bakin ƙofar da duk abin da yake Baffa yana kallon shi ta cikin labule. Zauna mana Hafizu, Baffa ya ba shi umarni. Da saurin gaske kuma a tsorace ya kai gwiwoyinsa zuwa ƙasa ya zauna. Idanunsa har lokacin na kan Baffa. Duwa tsammaninsa ko laifi yayi, amma fara'a da ke fuskar Baffa ita ke saka shi a cikin wasuwasi. Fushi kake da ni ko Hafizu? A'a Baffa, ya amsa da sauri. Wallahi ko kaɗan bana fushi da kai. Wane ne in fushi da kai Baffa? Kawai dai al'amarin ne ya zo min a bazatan da ban taɓa tsammani ba. Ka yafe min irin yanayin da na nuna jiya. Babu komai Hafizu, Allah ya muku albarka. Ka yi haƙuri, ka rungumi ƙaddarar da ta afka maka. Ni kaɗai na san dalilan da suka sa na yanke shawara haɗa aurenka da Zulai, ba tare da ita kanta Rahina ta san zan haɗa auren ba. Idan ka riƙe Zulai da kyau, lallai nan gaba kaɗan in Allah ya da za ta zama maka matar rufin asiri. Amana ta na danƙa maka, amana Zulai na baka Hafizu. Ina umarta ka da ka riƙe Zulai da amana Hafizu. Lallai idan ka ci amanata, za ka gamu da mummunan ɓacin rai daga gare ni. A yanzu Zulai matarka ce, kamar yadda Binta take a matsayin matarka. Idan ka fifita Binta akan Zulai, ka zalunce ta, kuma ni ma ka zalunce ni, Allah ba zai taɓa barinka ba Hafizu. Lallai ina mai tunasar da kai ka kiyaye haƙoƙin iyalanka biyu da Allah ya ɗora a wuyanka. Kar ka kuskura son zuciyarka ko tasirin ƙiyayya da kake wa Zulai tun tana ƙanƙanuwa.
Ko kuma zuga shaiɗaniyar mace sa idanunka su rufe ka kasa yi wa Zulai adalci, ko ka kasa sauke nauyin haƙƙinta da Allah ya ɗora a kanka. Idan hakan ta faru, tabbas za ka tashi a ranar lahira da shanyayyen ɓarin jiki. Yaushe ne tafiyar taku? Da safen nan ne Baffa, ya amsa a hankali, gaba ɗaya hankalinsa a dugunzume, saboda nasiha da Baffa ya mishi ta ƙarasa kashe mishi jiki gaba ɗaya. Tashi ka je ka gaida Rahina. Allah ya kai ku lafiya, kiyaye hanya. Amin Baffa. Haka ya miƙe ƙafafunsa a sake kamar wanda ya wuni yana zawayi ya fice a ɗakin. Ko da ya sallama a ƙofar ɗakin Inna ya shiga ciki. Bayan amsa sallama da gaisuwa da ta amsa a taƙaice, babu wata magana da ta sake shiga tsakaninsu. Kamar surukan juna na gaske, haka suka kasance. Shi kanshi yana ƙasa, yana ɗan matsa yatsun hannayensa kaɗan-kaɗan, yana jiran jin abin da za ta ce masa. Ita kuma fuskarta na kallon gefe, fuskarta babu walwala ko kaɗan. Jazba da ke hannunta take ja da sauri-sauri. Innai ya katse shirin da ke tsakaninsa ta hanyar kiran sunanta a raunane. A fakaice ta kalle shi. Bata amsa ba, ta sake kawar da kanta gefe ɗaya. Ajiyar zuciya ya ja ya sauke kafin ya ci gaba da cewa da safen nan za mu tafi. Ki yi haƙuri, a saka mana albarka. Idan ka bari Binta ta zalunci Auta ban yafe maka ba Hafizu. Inna ya ta katse shi tun ma kafin ya aje numfashin maganarsa da murya faɗa-faɗa. Sannan kuma ban yafe maka ba idan ka ɓoye Binta matsayin Auta a gare ka yanzu. Duk da dai wannan al'amarin ba wai ya kwanta min a rai ba ne. Har izuwa yanzu tunanin yiwuwarsa ko rashin yiwuwarsa nake. Amma a iya ɗan zaman da Auta za ta yi da ku kafin mu samu hanya mai ɓullewa. Idan kai ko Bintu wani a cikin ku ya cutar da ita dan zalunci ban yafe masa ba. Bace min da gani. Har ya miƙe zai fita yana rangaji ta sake kiran sunansa a tsawace. A hankali ya juyo yana kallonta. Idanunsa sun ƙara kaɗa sun yi jawur. Babu tausayinsa ko kaɗan a fuskarta ta sake cewa kuma ban yarda idan kuka isa can Abujan ka ajiye min Auta a wannan ƙaton ginin na bayan gida inda kuka saba yasar da mu ƙauyawa ba. Ita ma ka ajiye ta a cikin aljannar duniya da kuke kai da matarka. Tunda dai a yanzu ita ma matarka ce. Allah ya ba mu alkhairi. Ko da ya buɗe baki zai amsa addu'ar. Yayin da ka san an saka zare da allura an ɗinke masa baki. Ga wani nauyi na musamman da bakin ya mishi. A dole ya amsa addu'a a zuciya ya kama hanyar ficewa daga ɗakin. A'a, ango ango, na Binta da Zulaiba da kanka a sare ka je gida ka ce ya faɗi. Antarakiya da ta sanyo kai cikin ɗakin ta maganganun da salon tsokana tana kallon cikin idanun shi. Ita kuwa Anti Barira cewa ta idanunka kenan Hafizu. Jiya ƙadda bus muka neme ka a cikin gidan nan muka rasa. Ko duk wannan auren gatan da Baffa ya maka ne? Ya rasa dalilin da yasa yana kallon cikin idanun Anti Barira wasu hawaye masu ɗumi suka cicciko idanun shi. Sai kawai ya ƙara sauri ya fice daga ɗakin don har hawayen sun fara zuba a gabansu. Bai san Anti Barira tana biye da shi ba sai da ya shiga cikin sauran gidan. Ya ji muryar ta ɗan nesa da shi kaɗan tana kiran sunansa. A yadda zuciyarsa ke wani irin zafi da tukuki, gani yake idan ya buɗe baki da nufin yin magana, tabbas babu abin da zai hana shi fashewa da ƙarfaffen kuka. Da haka kawai ya zaɓi ya shiru yana kallonta. Har ta ƙaraso kusa da shi ta riƙo hannunsa na dama a cikin nata. A tausashe da yanayin kalami mai nuna rarrashi da damuwa da halin da yake ciki, ta ce ka yi haƙuri ƙanina. Da ya shiru ne ya ratsa tsakaninsu, kuma har lokacin ya kasa buɗe baki ya magana, sai ajiya zuciya kawai yake saukewa akai-akai. Ita ce ta ci gaba da cewa a tausashe, na sani ba a kyauta maka ba Hafizu, ka yi haƙuri kaji. A cikin biyayyar iyaye, duk tsananinsa, in dai ba saɓan Allah ba ne, insha Allahu alkhairi ne zai biyo baya. Saboda yadda Allah tana tare da yadda iyaye, fushin Allah shi ma yana tare da fushin iyaye. Kar ka kuskura ka biye wa son zuciya ko kuma wata ƙiyayya ka saɓa a iyayenka, ka ji ko? Na gode anti, zan kiyaye insha Allah. Takaitacciyar nasiha ta sake mishi har Anti Ladidi ta shigo ta tarar da su a tsaye a zaura. Ita ma ta ɗan tofa albarkacin bakinta cikin sigar rarrashi da tausasan kalamai. Godiya ya sake musu da alƙawarin zai yi aiki da dukkanin shawarwarin da suka bashi kafin ya fice zuwa waje, su kuma suka koma cikin gida. Duk yadda Zulaika ta so ta ci gaba da nuna dauriya kasawa ta yi. Lokacin da ta ga gadan-gadan da gaske tafiya Abuja za a yi da ita, Abuja ma ba ko ina za a kai ta ba sai gidan Bintu. Bintun da ta tabbatar da cikin 'yan uwansa ta fi tsanarta. Kuma za ta je gidan ne yanzu ba a matsayin ƙanwar miji ba, a'a a matsayin matar mai gida za ta je. Ita ba jahila ba ce, daidai gwargwado tana da sani sosai a ɓangaren Islamiyya.
Domin wani jajirtaccen malami suka samu daga ƙungiyar malamai masu shiga ƙauyuka yin da'awa. Tun da aka ajiye musu shi a ƙauyen yana koyar da 'yan mata da safe, da rana kuma matan aure, da yamma samari, da daddare maza magidanta, fiye da shekaru 5 bai taɓa barin ƙauyen da sunan tafiya gaba ɗaya ba, sai dai ya je can birni gurin iyalinsa kwana ɗaya, biyu, ya sake komawa ƙauyen. Da yawan 'yan matan da yake koyar da su karatun shashato suke yi wa Islamiyyar. Tana daga cikin ɗaiɗaikun yaran da suka nace makaratun, domin a yanzu haka tana da hadda izo 20 cif a kanta, kuma ta samu karatun littattafai da dama, domin lokuta da dama ita ke ƙara su ina karatun Ƙur'ani mai girma a gida da sauran littattafai. Hatta wasu hukunce-hukuncen addinin ita suke fara tambaya. Idan ta sani ta amsa musu, idan bata sani ba sai ta tambaya musu a wajen ya sayyadi a makaranta. A yanzu ta sani tunda aka ɗaura mata aure da Hafiz, haƙoƙinta sun hau kansa, kamar yadda nasa suka hau kanta. Kuskure kaɗan za ta yi mala'iku su fara tsine mata. Ba ta son auren ko baya son auren, wannan bai isa uzuri ba a gurin Allah subhanahu wata'ala. Idan tana son kanta da arziki, ya zama dole ta yi taka tsantsan wajen kiyaye haƙoƙinsa da suke kanta, har zuwa lokacin da Allah zai ƙaddara rabuwar auren, yanda ba kuma tana so ta jefa kanta a halaka ba ne. Kafin ta burkice musu da kuka na tashin hankali, a ɓoye Antarakiya ta ja ta zuwa ɗakin Umma Laraba, ta yi mata karatun dalla-dalla na yadda za ta zauna da Bintu, har ma da shi kanshi Hafiz ɗin, ba tare da wata wahala ba. Bakinta a gaba ta ce, Antarakiya, auren nan fa Innaya ta tabbatar min ba zai wuce sati ɗaya ba. Dan zaman sati ɗaya da zan yi a can, ni me zai sa na wani shiga harkar su har su wulaƙanta ni? Amma ke dai an yi sakaryar yarinya auta. Wai halin Bintun ne kika manta? Ko tsoronta kike ji? Kina sanar da cewa in dai daga ƙauyen nan mutum ya je gidan Hafizu, ko na yini ɗaya ne, wannan muguwar yarinya sai ta san yadda ta yi ta ƙuntata masa. Hatta su bafa ba su tsira daga wulaƙancinta ba. Balle kuma ke da tun farkon fara a bayyane take nuna kowa ba ta son ki, ba ta ƙaunar ki. Kuma kin sani sarai ba wani shiri kuke yi da Hafizin ba. Balle ganin idanunsa ya sa ta ji shakkari miki wani mugunta. Yarinya, idan ma za ki zage damtse ki shiga gidan nan da shirin ki, gara ma ki zage. Idan ko ba haka ba, ta saki ƙarƙarfar kwafa kafin ta ci gaba da cewa ba sati ɗaya ba, ko zaman auren kwanaki 2 zaki a gidan nan. Irin gashin aya a tafin hannun da Binta za ta yi miki a gidan nan, na rantse da Allah sai kin gane shayi ruwa ne. Da haka gara ma ki farka daga magagin da kike yi, ki shiga da shirinki da takamarki. Ki nuna mata zilan nan fa da ta sani a baya mara tsoro da ɗaukar iskanci, har yanzu dai ke ce ba a canza ki ba. Haka Antarakiya ta ɓata lokaci sosai tana ƙara kitsa mata yadda za ta ringa ƙwatar kanta a hannun Bintu da Hafiz. Kuma inda Allah ya taimake su shine Mama Laraba ita take aikin abin kari. Harakiya ta gama yi wa Zulaika bayanin da za ta yi mata, babu wacce ta shiga cikin ɗakin ballantana a kwaɓe ta. Ba su fito ba, sai da Antarakiya ta ji murya Anti Ladidi tana jajen ina suka shiga. Ki ji tsoron Allah Rakiya, me kike kitsa mata? Na fa san halinki baki da haƙuri kamar zawo. Anti Ladidi ta faɗi tana ɗan hararar Rakiya cikin wasa. Ba ruwana, nasiha zaman aure kawai ne mata irin wadda ake yi wa kowace amarya. Ta amsa tana dariya. Ai kuma sai ki dama ba a san asalin balbela ba ne sai ta ce daga Madina take. Auta zo mu je ki wanka kin ji ko? Lokaci ya ƙure. Tun ɗazu Hafizu ke aikin idan kin gama shirya ki zo ku wuce. Gashi ko wanka ma biki ba. Dan daga jan kalaman za su wuce ɗin nan, jikinta ya ƙara yin wani irin sanyi ƙalau. Nan take ta fara matsar ƙwalla. Har Anti Balira ta mata wankan amare da ruwan turare da lalle kuka take yi ƙasa-ƙasa. Da yake fuska Anti Balira a ɗaure take tamau, shi yasa ko kaɗan bata samu damar kawo mata wani wargi ba har aka gama wanka. Aka yi mata hayaƙin tsuguno da na jiki da wasu mabambantan turarurruka da ta yi ta matsaka mata a sassan jiki. A dole na ta kallo da share hawaye har aka gama shirya ta cikin wata doguwar riga 'yar Saudiya mai kyau, kuma sabuwa fil, wacce bata san daga inda Anti Baliran ta samo ta ba. Ta saka mata sabon hijabi mai girma da ya sauka mata har ƙasa, saboda ba wani tsawon a zo a gani take da shi ba. Sannan Anti Balira da Ladidi da ke taiba irin kyawun da ta yi, suka kama ta, jikinta da ke lallaɓa babu inda baya rawa. Suka kai ta gurin Inayi da tun ɗazu take zaune a falo ta zuba tagumi. Idanunta sun kaɗa sun yi ja. Kallo ɗaya za a yi mata a hangi gagarumin damuwa a tare da ita. Sai da aka zauna da ita a gaban Inayi da cewa ta yi mata nasiha, sannan Zulaika ta samu damar sakin ƙaƙƙarfan kuka da tuntuni take dannewa. Lokaci ɗaya ita ma Inayin ta saki nata kukan a raunane, da alamun tun ɗazu kukan ke son ƙwace mata tana matsewa. Abin dariya abin tausayi, Zulaika kuka, Inayi kuka. Haka suka sa su a gaba suna kallo kamar za su yi dariya.
Ga kuma tausayin da ya lulluɓe zukatansu. Saboda a bayyane ke ga kowa irin matsananciyar shakuwa da ƙaunar da ke tsakanin Inaya da autarta. Ba su taɓa tsammanin aure zai nisanta su nisa mai nisa irin haka ba. Ganin irin kukan da Inaya ke sharɓa ya sa lokaci ɗaya Zulaika ta sake birkice musu, kamar wacce aka ce mata idan ta tafi shi kenan har abada ba za ta dawo ba. Don 'ya'yan suna rarrashin su kaɗai, har sai da Umma Laraba da Mama Lamunde da sauran 'ya'yan gidan mata da suka je gidan suka shiga ɗakin su ma suka fara aikin rarrashi. Suna cikin wannan hali, Baffa ya shiga ɗakin da sallama a tsawace. Amma a wannan karan duk tsawar da hargagin da ya yi ba ta yi tasiri a kan Zulaika ba. Kyam ta riƙe kafafun Inaya tana rusa ihun kuka da kurarin ita babu inda za ta je. A barta a gurin Inayanta, in dai ba so ake ta mutu ba. Ita ta yarda a kwance auren da Hafiza a ɗaura mata da koma tsoho ne, ko gurgu, ko kuturu, duk ta yarda za ta zauna da su, kuma za ta yi biyayya in dai kusa da Inaya ne. A fusace Baffa ya fice daga ɗakin zuwa ɗakinsa da nufin ya ɗauko zabgegiyar bulala da yake ladabtar da yaran gidan ƙananu da ita. Lura da abin da yake shirin yi yasa da saurin gaske yinta suka ɓamɓare ta da kyar daga cikin Innayi, suka fice da ita zuwa mota tana gunjin kuka. ‘Yan kayayyakinta dama tun da sassafe an riga da an zuba a cikin mota. Fitowar ta kaɗai Hafiz da direba suke jira. Ya riga ya gama sallama da kowa. Ran shi ya yi mummunan ɓaci da yadda ƴar ƙanƙanuwar yarinya kamar Zulai take ta ɓata mishi lokacin tafiya. Sai dai ko kaɗan bai nuna ba, domin babban burinsa a wannan gaɓar shine ya rabu lafiya da iyayensa. Da farko yana zaune ne a ƙofar gida kan ɗan dakali, amma da ya ga wasu daga cikin mutanen ƙauyen sun ƙi sarara mishi ya huta, kowa da irin neman taimakon da zai zo gurin shi, shi kuma ga irin ƙuncin zuciyar da yake ciki, da ya iya taimakon da zai yi, ga kuma Zulaika bata fito ba, sai kawai ya shige ɗakin ƙannensa maza da ke cikin zauren gidan. Kukan da Zulaika ke yi lokacin da za a wuce da ita cikin zauren shine abin da ya dawo da shi hayyacinsa daga zuzzurfan tunanin da ya afka. Mamaki mai tsanani ya kama shi jin irin kukan da take. Sai kuma ya mele baki gefe ɗaya, ya miƙe tare da ɗaukar wayoyinsa ya fice daga ɗakin. A kan idanunsa Anti Balira ta buɗe tafin hannun Zulaika ta saka mata wayar Android ɗin da ya bata. Kamar Anti Baliran ta san kallonta yake da mamaki a fuskarsa, sai ta juya tana kallon shi da ƙayataccen murmushi a fuskarta. Aro na bata ba kyauta ba. Na san a matsayinta na matar ƙanina Hafizu, nan da kwanaki kaɗan za ka siya mata 'yar shafar da ta ninka wannan a tsada. Kaga idan ta mallaki tata sai ta damun da tawa. Abin da iya ce mata kenan, ya mai da hankalinsa gurin dandazon 'yan uwansa da suke tsaye jikin mota suna ƙara rarrashin Zulaika da har lokacin take kuka ƙasa-ƙasa da tausasan kalamai. Ran shi ne ya ƙara ɓaci. Ina ma a ce yana da ikon yin abin da yake so ba tare da an samu mishkila ba. Tabbas da babu abin da zai hana shi lallasa Zulaika a gurin nan. Sanin ba shi da wannan dama ya sa ya yi kwafa ƙasa-ƙasa, ya yi ta maza gurin rage girman ɓacin ransa. Ku yi haƙuri, lokaci na tafiya. Duk yadda ake ciki idan mun isa za mu yi waya da ku. Ya yi magana da sanyin murya. Ba tare da ɓata lokaci ba duk suka ja baya daga cikin motar. Antaraki ya ce ta rufe ƙofar baya ta motar inda suka zaunar da Zulaika. Bayan ta cusa kanta a cikin motar tana raɗa Zulaika magana a kunne. Fatan alkhairi da addu'a Allah ya tsare gaba ɗaya suka mishi, haɗi da ɗaga mishi hannu. Har direba ya tayar da mota suka ɓace ma idanunsu ba su koma cikin gida ba. Ubangiji Allah ya kaɗe fitina. Allah ya ba da zaman lafiya da zuri'a masu albarka. Indo, babbar ‘ya a ɗakin Umma Lamanda ta yi addu'a. Amin ya Allah, saka amsa gaba ɗayansu. Da ɓacin rai sosai a muryarsa ya ɗan waiwaya baya, ya kalli Zulaika da har lokacin yake jin shekar kukanta ƙasa-ƙasa. Ya ce, kin san Allah? Idan baki mana shiru ba, a tsakiyar dajin nan da babu gida gaba babu gida baya, a nan zan saka ya sauke ki. Kuma kin san halina sarai, tsab zan iya aikata fiye da haka. Maganar na dira a kunnuwanta, duk ta tsaye da kukan da take yi kamar ɗaukewar ruwan sama. A tsorace ta ɗan ɗago kanta cikin hijabi ta saci kallon gefe da gefen hanya. Sai ta ga kamar yadda ya faɗa ne, a cikin daji suke tabbas, kuma ta san mugu ne na ƙarshe in dai a kanta ne. Kaɗan daga cikin aikinsa ne ya yasar da ita a gurin. Balle ma a yanzu da yake ganin ta zame mishi ƙarfin ƙafa. Kuma kasancewarsa gogaggen ɗan boko da ya saba ƙarya da ƙirƙirar abin da zai faɗa don wanke kansa a gurin iyayensa. Bayan ya ɓatar da ita ba abu ne da zai masa wahala ba. Tana jin shi ya ja ƙwafa mai ƙarfi, sannan ya ja dogon tsaki. Ga dukkan alamu bai so ta yi shirin ba ne. Mugu, aniyarka ta bi ka. In Allah ya da hammu raba gari muguntaka ko ta matarka ba za ta taɓa tasiri a kaina ba.
Allah na roƙe ka ka ci gaba da bani kariya daga dukkanin sharrinku. Ta yi maganganun a zuciyarta. Kasancewar ta daɗe tana kuka, kuma daren jiya gaba ɗaya baccin ta rabi da rabi ne. Da haka bata ɓata lokaci cikin tunani ba, nan nauyin bacci ya awon gaba da ita. Tabɗija. Wai, dan Allah wa ya hango min guguwar da za ta tashi idan Hafiz ya je da Binta labarin ya ƙara aure, kuma a ce ma ba kowa bace matar sai Zulaika, wadda kusan duk a cikin dangin Hafiz ɗin ma ta fi tsanarta. Ta, lallai da akwai drama. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.